Matsalolin rashin tsaro da Najeriya ta samu kanta ciki tun daga matsalar Boko Haram a yankin arewa maso gabas na daga cikin abubuwan da suka kawo yawaitar jami'an soji cuɗanya da al'ummar ƙasa. Duk da yake soji suna da tsari da ƙa'idojin gudanar da aiki, wasu lokuta ana samun ƙorafe-ƙorafe akan yadda ayyukan nasu ke gudana, yayin da rundunar sojin ke kafa kotu ta musamman domin kulawa da laifukan da ake tuhumar sojan da aikatawa.
I, as the General Officer Commanding 8th Division Nigerian Army, hereby inaugurate the General Court Martial today.
Rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da kotu ta musamman a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya domin ta yi shari'a ga jami'anta 68 da ake tuhuma da aikata laifuka daban-daban. Kwamandan yanki na takwas na sojin Najeriya da ke da hedikwata a Sokoto, Manjo Janar Yuyu Basi, ya ce an kafa kotun ne don gaskiya ta yi aikinta akan laifukan da ake tuhumar jami'an.
I therefore urge the court
Akan haka nake kira ga kotun da ta yi bincike tare da auna ƙarfin hujjojin da za a gabatar mata, da kuma yi aiki bisa ga tsari na baiwa kowa dama a lokacin da take gudanar da bincike akan kararrakin.
The court martial will be free from any external influence.
Wannan kotun ba za ta fuskanci katsalandan ba daga ko'ina, don haka waɗanda ake tuhuma da laifuka suna da cikakken lokaci na kare kansu ko su kira waɗanda za su taimaka musu. To ko waɗanne laifuka ne ake tuhumar jami'an sojin da aikatawa? Honorable Godwin Owadiye lauya ne ga jami'an sojin.
Well, the accusations, some of them, although they are presumed innocent, the accusations, some of them are saying that cowardice.
Laifukan da ake tuhumar su, duk da yake yanzu suna zaman maras laifi, sun hada da nuna tsoro. Duk da yake bana son zurfafa magana akan sojan da aka yi wa ayarinsa kwanton bauna kuma ake tuhumarsa da nuna tsoro, kasancewar batun na gaban kotu, amma dai sai mun ga yadda sojan da aka yi ma kwanton bauna za a tuhume sa da tsoro. Sauran laifuka sun hada da bacewar wasu kaya sanadiyar harin da aka kai a wuraren da sojin ke zama. Amma dai mun zira ido mu ga yadda za ta kaya. Muna kuma fatar ganin an hanzarta yin shari'ar, domin wasu daga cikin sojojin sun kasance tsare fiye da wata 7, wasu wata 22, wasu wata 18, wasu har ma shekara 2. Sai dai abin jin daɗi shine lauyoyin da ke tsaya sojojin da yawansu 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama ne. Za mu iya ƙoƙarinmu domin kotun ta yi adalci. To ko yaya masharanta ke kallon wannan zaman da kotun soji ke yi don yin shari'a ga jami'anta da ake tuhuma da laifuka? Detective Awal Baladir Mai Iya, shugaban sashen nazarin aikata laifuka da tsaro a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke garin Kano, ya ce akwai abin dubawa a ciki.
Zai taimaka wa mutanen gari, wato civilian, su sami ilimin kai kara ko da soja ya aikata wani abun da ba daidai ba. Su ma sojojin za su shiga taitayensu, ganin cewa yanzu an fito da abin fili, jama'a sun san cewa ana iya hukunta su.
Kaddamar da wannan kotun dai shine irin sa na uku a Sokoto, domin an yi wasu biyu a watan Satumban bara da kuma watan Afrilun wannan shekara. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
Kogi a tsakanin garuruwan Birnin Waje da Zuma a karamar hukumar Bukkuyum da ke jihar ta Zamfara sun nutse ne.
Tsira da ransu. To amma bayan isuwar maharan ne suka samu labarin cewa mutane da dama, musamman mata da ƙananan yara, sun tsallaka kogi, kuma ba su ɓata lokaci ba suka isa wurin suka fara harbi kan jiragen ruwan. Wani mazaunin yankin ya ce daga nan ne matukan suka faɗa ruwa don tsira da ransu, wanda hakan ya sanadin kifewar kwale-kwalen saboda rashin matuki.
Misalin ƙarfe 5:30 haka waɗannan mutanen suka shiga cikin gari suna harbe-harbe. To wannan lokaci mutane suka hita a guje, akwai kogi nan kusa gare mu, suka je suka shiga jirgi. To kowane jirgi a cikin yana ɗaukar sama ga mutum 50. Jirgi guda biyu a lokacin sai ga su bayan sun isa can wurin jiragen, suna zuwa sai suka saki harbi. To wannan lokaci ne mutane suka yi tsoro, matukan jirgin ma barin jirgin sun kai. Mutane suna tsallaka a yanzu nutse bayan ma magariba, sannan mutane suka zo aka yi da waɗanda suka nutse. To a taƙaice nan dai aka mutum biyar, mutum bakwai aka yi. To a wannan lokaci kuma na akwai wani sarki nan gaba gare mu, wani korama haka. To a nan shi kuma akwai wani wanda ya zo zai wuce ya tarar da mutum ciki, kuma ya tarar da wata mata cikin ta ma, ita ma yarin. Akwai maza, akwai mata, akwai yara, akwai manya. To a taƙaice dai wanda dai bai ga 'ya'yan ba yanzu akwai mutane da dama wanda ake neman wanda iyayensu ba su ga 'ya'yan ba.
Akwai ƙanana wanda ma a goye, akwai wanda ke tafiya.
Ya kuma faɗa mini cewa duk da faruwar wannan bala'i, hakan bai hana maharan suka sake dawowa su kwashi mutane ba.
Sun kwashi mutane sama ga mutum 10, yanzu sun sake dawowa sun kuma ɗiban mutane, su wayannan mutane suna can cikin daji. Yanzu a halin da ake ciki dai garin da yawa ne, domin an sake kira aka shiga sun sake shigo, za su shigo garin.
Na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, kan wannan lamari, amma ya ce bayanan da suka samu kawo yanzu na iya kifewar kwale-kwalen ne kawai, ba su da tabbacin cewa waɗanda lamarin ya shafa sun yi ƙoƙarin tserewa ne saboda harin 'yan bindiga. Sannan a hankali hare-haren 'yan fashin daji sai sake dawowa jihar Zamfara suke yi bayan an samu sa'ida a baya. Don ko a ranar Litinin 'yan bindiga sun afka garin Mada a ƙaramar hukumar Gusau, kuma kwanaki kafin haka sun tare matafiya kan hanyar zuwa Moriki, inda suka yi garkuwa da sakataren masarautar. Garuruwa da dama sun ce sun yi sulhu tsakaninsu da 'yan bindigar, to amma gwamnatin jihar Zamfara ta sha nana ta cewa ba da yawun ta ake wannan sulhu ba. Jabir Mustapha Sambo, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a ƙasar ta ce ambaliyar ruwan da ta mamaye yawancin birnin Lokoja na jihar Kogi ne ta haifar da ƙarancin man fetur inda ake fuskanta Abuja da wasu jihohin arewacin ƙasar. Cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta shawarci jama'a da su guji saye da kuma tara man fetur domin tana dab da kawo ƙarshen lamarin. Sani Aliyu ya aiko mana da ƙarin bayani daga Abuja.
Hukumar ta Nigerian Midstream and Downstream Petroleum Regulatory Authority, wato NMDPRA, ta ce ruwan ambaliyar ya mamaye yawancin birnin Lokoja, babban birnin jihar Kogi, lamarin da ya dakatar da zirga-zirgar ababen hawa daga kudancin ƙasar zuwa yankin arewacin ƙasar. A cikin wata sanarwa mai shafi guda da ta rabawa manema labarai, hukumar ta ce tana ƙoƙarin samar da tankokin man da ke da kwansa wasu hanyoyin na daban domin ta magance ƙarancin man fetur da na diesel, wanda a halin yanzu ya sa wani yankin tsakiya da arewacin Najeriya ke fuskantar ƙarancin man fetur din, har ta kai ga ana dogayen layuka a gidajen man fetur inda ke sayar da albarkatun man. To kan haka ne na tuntuɓi Lawal Muhammad Ɗanzaki, wanda shine shugaban ƙungiyar masu dakon mai da rarraba shi na tankuna a Najeriya, kuma ya fara bayyana dalilin da yasa ake fuskantar wannan ƙarancin man.
Dalilin da ya kawo wannan layuka na rashin mai a gidajen mai ya faru sakamakon lalacewar hanya da muke da ita daga Lapai zuwa Agai zuwa Bida cikin Niger. Sannan kuma yanzu hanyar da muke bi mu je ƙasashen gabas na Fatakwal da Warri, an samu ambaliyar ruwa a kan titin da ya tashi da Koton Ƙarfe zuwa garin Lokoja.
Na kuma tambaye shi tasirin wannan ambaliyar ruwan da abin da yake kallon ya dace a yi.
Sakamakon lalacewar hanyoyin nan, maimakon motocin mu su yi sawu uku ko huɗu a wata, to yanzu ba ma iya yin abin da ya wuce sawu ɗaya, domin mu kanmu muna tausaya wa direbobinmu kuma muna yaba musu bisa ƙoƙari da suke. Ma'aikatar ayyuka ta ƙasa da hukumar gyara tituna ta FERMA da ma'aikatar works da su taimaka su tabbatar an sami maslaha ta yadda motoci za su je su ɗauko kaya cikin sauƙi, sannan kuma su kawo kayan cikin sauƙi.
To tun da farko dai na yi ta ƙoƙarin jin ta bakin shugaban hukumar NMDPRA ɗin, Faruk Ahmed Mai Shanu. Sai dai har zuwa lokacin da na haɗa wannan rahoton, ƙoƙarin nawa bai nasara ba, amma daga baya ya sanar da ni cewa yana cikin wani aiki ne kuma zai tuntuɓe ni da zarar ya gama shi. Amma kafin a samar da hanyoyin warware wannan matsalar, masu amfani da man fetur da sauran albarkatunsa na can bisa dogayen layuka, wanda tuni lamarin ya haifar da cunkoson ababen hawa da kuma karuwar farashin ababen hawa. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da shirin rana ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu je Kamaru, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukunna, inda ƙungiyoyin farar hula da suka fara tsokaci game da ƙudurin kasafin kuɗin 2023 da gwamnatin ƙasar ta gabatarwa majalisar dokoki. Kasafin da ya mai da hankali ne ga neman hanyoyin samun kuɗin shiga a cikin ƙasar. Matakin da wasu